Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hankali Dada ta ce, "Ki yi haƙuri mana Maryam, komai zai wuce tun da gashi ma ya fara wucewa. Ni na san gaba za ku yi min godiya daga ke har mijin naki. Ni Dada ba na son shi." Farin ta faɗa cike da shagwaɓa, "Shi kenan, ki gaya masa duk abin da ya yanke. Ni dai na fita, na yi iya nawa tunda na sauke nauyi." Daga haka ta kashe wayar suna dariya ita da Yaduko da ake maganar a gabanta. Kasancewar amsa kuwa ta saka ta. Wayar shi kawai ya sunkuya ya ɗauka. Ya koma saman kujerar shi ta gado ya zauna. Hararar gefen ido ta bi shi da ita, sai kuma ta tashi daga kujerar dining ɗin. Ta zo falon ta zauna ta ci gaba da kukanta. Ɗage kan shi ya yi da ya ɗan soma yi masa ciwo. Cikin gajiyawa da wata irin murya mai sanyi ya ce, "Yanzu me kike so na yi miki ki bar min wannan ihun? Ni ba na son auren, ban girma ba. Mutane dariya za su na yi min, 'yar ƙarama da ni an yi min aure." Bai san lokacin da ya wani ɗan murmushi ya suɓuce masa ba. Cikin iya mazewa ya maze tare da cewa, "Shi kenan na ji, amma yanzu kar ki gaya wa kowa an yi miki aure, idan ba haka ba za a yi miki dariyar da ba kya so a yi miki. Sannan kuma dole sai kina zuwa nan kina kwana, idan ba haka ba ƙawayenki na gidan nan za su iya ganewa an yi miki aure. Kin ga daga nan za su yi ta tsokanar ki, wataƙil ma su daina ƙawance da ke. Kin ga daga baya idan muka nutsu muka daidaita komai na shari'ar nan da ke gabana, sai na baki dama ki je ki auri wani, tunda lokacin kin ɗan ƙara girma ko?" Ya ƙarasa maganar ta sigar tambaya. Cike da wauta Farin ta washe fararen haƙoranta. Kana ta matso kusa da ƙafafun shi ta ce, "Yauwa yaya Al'amin, hakan ya yi, na gode. Amma fa kar ka gaya wa su Yadikko." Rufe fuskar shi da littafin hannun shi yana sakin murmushin da yake ta son ɓoyewa ya ƙi ɓoyuwa. "I, ba za su sani ba, daga ni sai ke." Ya faɗa fuskar shi na da ɗan yalwatuwa da murmushinsa mai burgewa. "To yanzu ka zo mu yi karatun." Ta faɗa idanunta akan littafin da ya rufe fuskar shi da shi. Littafi ne babba wanda ya ƙunshi tarihi na annabawa sosai, hakan ya burge ta. Buɗe fuskar yana cewa, "Ai ban gama ba, akwai sharaɗin da zan gindaya miki in dai har kina son in rufe miki asiri, rufa miki asiri." Zaro idanu ta tare da cewa, "Wane sharaɗi kuma bayan wancan na zuwa kwana?" "Ai biyu ne sharaɗin." Ya faɗa in a serious face. Da ɗan gunguni ta shiga yi ƙasa-ƙasa, "Okay. Shi kenan tunda ba kya so, amma ki sa a ranki. Auren mu mutu ka raba, kuma kowa sai ya san kin yi aure kina ƙaramar ki da ke." Barista Al'amin ya faɗa yana kau da fuskarsa daga kallonta. Cikin sauri ta kamo hannun shi kana ta ce, "To na ji, faɗa min sharaɗi na biyun." Sai da ya ɗan ja aji kafin ya ce, "Za mu zama abokan juna. Kuma duk abin da na ce ki yi za ki yi, ba musu tsakanina da ke." Ya gama faɗa yayin da yake miƙa mata ƙaramin yatsan shi don su ƙulla. Farin da murmushi a kan fuskarta ta miƙa masa yatsanta suka sarƙe da na juna. Tana ganin ai duk wannan ba wani abu ba ne mai wahala. Shi kenan sai mu fara karatu. Ya faɗa yana janyo littattafan da suke yi. Yau ɗin ma kusan surori 5 suka yi kuma tsaf ya haddace su, daga nan suka yi huruf ɗin da ta fara koya masa. Shi ma gaba ɗaya ta yi masa ya haddace su kuma ya gane su. Ita kam yanzu har ta daina mamakin basirar Barista Al'amin. Ɗan zuba mishi ido ta yi tana mamakin wai dama akwai mutane irinsa a duniya. Tabbas hasashenta ya zama gaskiya da take yawan tunanin cewa idan ya musulunta zai ba da gudunmawa mai yawa, saboda shi ɗin mai ƙwazo ne kuma mai tsananin riƙo da addini. Ki daina mamaki, ita basira Allah ke ba wa duk wanda ya so, amma karatu sa kai ne domin nutsuwa yake buƙata. Kin gani kuma na nutsu a gaban malamata kuma ƙawata. Kawar da zancen da cewa, ka yi amfani da wayarka, za ta amfane ka sosai, za ka yi ilimi, za ka san littattafan addini ta hanyarta. Ɗaukar wayar ta yi ta yi mishi nuni da ya buɗe mata, buɗe mata ya yi a hankali kuma cikin nutsuwa da kaifin basirarta da Allah ya bata ta buɗe mishi shafukan manyan malamai. Ta kuma ɗauko masa ƙananun littattafai da manya duk na addini.
Bayan nan kuma ta ɗauko masa karatun Alƙur'ani da tarihin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Matsowa ta yi ta fara nuna masa tare da bayani, yana fahimta sosai. A taƙaice dai a kafaɗarsa ta yi bacci ba tare da ta sani ba. Bai tashe ta ba, ci gaba ya da shiga cikin wayarsa yana bincike a kan ilimin addinin Musulunci, wanda yake matuƙar jin daɗin hakan sosai a ransa. Kasa motsi ya yi, duk gani yake kamar idan ya motsa za ta tashi. A ganin shi har yanzu da sauran tunaninta, da saura a tunaninta, ba ko da yaushe ne za a dinga tayar da ita bacci ba. Ba ƙaramin sakewa kafaɗar shi ta yi ba, amma saboda jarumta da kuma zuciyar shi da ke nuna mishi ba daidai ba ne ya motsa. Haka nan ya dinga dauriya har lokacin da ta yi wani kyakkyawan juyi ta kifa gaba ɗayanta saman ƙirjin shi. Wani irin numfashi ya ja kamar wanda ke shirin shiɗewa, sai kuma ya koma. Duk a dalilin da Farin ta saka shi, buɗe idon shi a hankali kamar mai tsoron ganin wani abu. Karaf idanun shi suka yi masa mummunan gani. Dan shi kam sai dai ya kira hakan da. Farkawa Farin ta yi, zaro manyan idanunta ta yi lokaci ɗaya tana tashi daga jikin shi. Ba ka yi bacci ba? Ta tambaye shi tana leƙa fuskar shi. Da tun da ya ji tashinta ya rufe idanunsa. A hankali ya buɗe su tare da zuba su a kanta. Ayya! Na tashe ka ko? Kana baccinka ko? Ta faɗa cikin sigar tausayawa kamar irin tana faɗa wa Rayyan ɗan gidan Adda Fatima ɗin nan. Yunƙurawa ya tashi kana ya ce, ki je ki kwanta. Daga haka ya miƙe ya shige ɗakin tare da faɗawa bathroom. Tura baki ta yi kana cikin ƙunƙuni ta ce, ni kam ba zan ƙi kwana bisa gado ba. Gara ma ka fito don ba zan iya baccin falo ba. Tashi ta yi ta shige ɗakin tana ci gaba da ‘yan surutanta kamar irin yana jin nan nata. Kwanciya ta yi bisa ƙaton gadonsa wanda ya ji shimfiɗa ta alfarma kamar wani gadon sarakai. Ƙamshinsa da gadon yake da sanyi ga kuma taushi su suka sa ta lumshe manyan idanunta ba tare da ta shirya ba. Kafin zuwan wani lokaci ta yi bacci addu'o'inta a bakinta. Ɗan zuba mata idanu ya yi kafin kuma ya kawar da kanshi yana ci gaba da goge jikin shi da ƙaramin towel. Turare kawai ya shafa ya zura rigar bacci, kan gadon ya kwanta ba tare da tunanin komai ba. Don yanzun dai baya jin zai iya takura kanshi da kwanciyar kushin. Addu'o'in da ya koya na bacci su ya yi har ita ma ya shafa mata, kana ya juya mata baya tare da rufe idanun shi domin gayyato baccin da yake jin ya ƙaurace masa. A cikin kwanakin kowa ƙoƙari yake yi a kan abin da yake ganin shi ne burinsa. Kowa so yake ya kai ga cin nasara a kan buƙatun shi. Yayin da Ummi kullum kwanan duniya ƙirga kwanakin da suka yi saura ta kammala idda take yi. Kuma Mama kwanakin da suka ɗiba don kashe Farin su take ƙirgawa. Yayin da Ya Dikko, Dada da Barista Al'amin suke ƙirga kwanakin da suka tsara don komawa kotu. Haka kuma barista bai ɗauki neman ilimi da wasa ba. Dama shi gwani ne wajen ba wa harkar da ta shafi neman sani muhimmanci. Shi ya sa a cikin kwanakin ya samu tarin ilimi, saboda ba waje ɗaya ya tsaya ba. Musamman ya ƙaro ƙatuwar laptop kawai saboda karatun addini. Ita kanta Farin ta kuma samun ƙaruwar ilimi, iliminta ya kuma faɗaɗa. Don kusan tare suke yin karatun. Suna yi tana fahimtar da shi abin da bai gane ba. A hakan ne suka yi wata muguwar shaƙuwa ba tare da sun ankara ba ko sun san hakan ba. Ɓangaren Mom kuwa tun da ta ɗauki hutun nan zaman gida take tare da ‘ya'yanta. Tun ita ma tana share Farin har abin ya gagare ta, don ita kam ba ta jin tsana ko haushin Farin ɗin. Abin mamaki sai ga shi ita ma tana jin son zama da Farin da ‘yar ƙaramar shaƙuwar da ta fara shiga tsakaninsu. Fahimtar hakan da mama ta yi shi ya kuma ɗaga mata hankali, har ji take kamar za ta yi hauka. Ba da ban bakin da James yake ba ta ba da yanzu ta yi abin da take ganin shi ne daidai, kuma shi zai kawo mata kwanciyar hankali ita da iyalanta. Ɓangaren Jamila ba a bar ta a baya ba, duk da cewa ba za ka taɓa fahimtar me take ciki ko take shiryawa ba. Amma tabbas akwai wani abu daban ita ma da take shiryawa kuma take jiran nata lokacin. Abba kuwa sosai yake fushi da Dada a ganinsa na cewar ba su yi wa rayuwarsa adalci ba, tunda har suka hana shi iko da ‘yar da ya haifa a cikinsa, kuma suke zartar da umarni a kanta ba tare da izinin shi ko shawarar shi ba. Abin yana mishi zafi sosai, Ya Dikko ma don kawai uwa ce shi ya sa ya kasa yi mata bore. Amma yana nan da nashi burin a kan Farin, tabbas sai ya raba ta da Barista Al'amin, don ganin shi ƙarya kawai ya yi musu.
Ba wata musulunta da ya yi. Kai shi ko ya musulunta ba zai lamunci haɗa zuri'a da tubabbe ba, wanda kaf familinsu babu musulmi a ciki. Wannan kawai zai iya kuɓutar da zuri'arsu. Kamar yadda ya fara zame masa jiki, baya shiga gidan idan ya tashi daga ofis, sai ya yi sallar isha. Yau ɗin ma hakan ta kasance, yanzu ya hana Adebayo ɗauko shi daga ofis saboda tsaro. Duk da cewa a yanzu baya shakkar kowa ya san ya musulunta. Kawai dai yana ɓoyewa ne saboda wasu manyan dalilan da shi ya san kayansa. Yana daga motar shi Range Rover tun kan ya fito daga motar James ya ƙaraso inda yake bakinsa a washe. Miƙa wa barista hannu ya don karɓar kayan hannun shi, amma sai ya kauce tare da cewa thanks. Da ƙaƙƙarfan takun shi irin na mazantaka ya fara takawa don shiga cikin gidan. Muryar James da ke bin shi a baya na karaɗe kunnuwan shi da cewa, wai Benja, me yasa duk kwanan nan nake ga ka sauya min? Sam ba kamar yadda kake min da ba ne. Ka yi min sauyawa ta sosai, ko kuma da wani abu ne da ke damun ka? Dan Dr. Hisham ma ya kawo min ƙorafin hana shi shigowa gidan nan da kai. Ya faɗa yana saurin jerawa da barista saboda ya samu ganin fuskar shi, duk da ya san cewa abu ne mai wuya ya gane yanayinsa da gundarin abin da ke cikin zuciyarsa ta hanyar fuskarsa. Tuhuma ta kake ko so kake ka san dalilin da ya sa na hana shi zuwa? Ɗif James ya yi saboda wani mugun tsoro da ya shige shi. Tambayar da James ya dawo masa da ita ba ƙaramin ruɗe tunanin shi ta yi ba. Tabbas zai so sanin amsar amma ba daga bakin Benja ba. Haka nan zuciyar shi ta fara dakan tsoron ko zakin nan ya san abin da suke ƙullawa. Tabbas hakan za ta iya kasancewa, shi ɗin fa ba irin kowa ba ne. Barista Benja na musamman ne, tunaninsa mai zurfi ne, shi yasa ko da yaushe yake taka tsantsan a kan Benja ɗin. Kar ya san duk wani shirinsu da suke na fili da na ɓoye. Don kuwa saninsa yana daidai da rushewar dukansu. Baya jin ko burbushi su za a samu. Bai ankara ba sai jin ƙarar rufe ƙofar da barista ya yi. Juyawa ya yi da sauri ya bar falon, zuciyar shi cike da taraddadi da kuma tsoron da bai taɓa tsammanin yana yi wa barista Benja shi ba. Wani irin tsoro ne da tashin hankali mai tsanani suka ziyarce ta, jin abin da Dr. Hisham yake faɗa. Duk da shi ma a ruɗen yake. Cikin mummunan tashin hankali Ummi ta ce, "Dakta, me kake yi hakan ta faru? Ya aka yi ka bari Kulsum ta kuɓuta? Tun tsawon yaushe hakan ta faru? Duk wannan tambayoyin naki ni ma amsarsu nake so, saboda ita kanta Hannatu da take zaman gadin Kulsum ɗin, na rasa duk layukanta na sadarwa. Shi ya sa jikina yake bani cewa tabbas ita ce ta kuɓutar da Kulsum. Shi kenan. Mun mutu dakta. Tabbas duk inda Kulsum take yanzu tana nan ne da shirin yaƙar mu ta hanyar ɗaukar mummunan fansa. Ya zan yi? Ban taɓa sa abu a gabana na kasa cimma shi ba, amma ga shi burin da ya fi kowanne buri nawa girma yana son kuɓuce min. Aikin nan ya min kwan gaba kwan baya. Sai ina farin ciki na gaba da wani ɓangare, sai wata guguwar ta kuma tasowa. Sai ina gaɓar cimma burina sai aikina ya koma baya. Shin me yasa hakan take faruwa? Meye na manta ban yi ba? Kashe Kulsum shi ne abin da kika manta ba ki yi ba. Cewar Jamila kenan da ke tsaye a bayan Ummi tun sa'ilin fara wayarta. A zabure Ummi ta juya tana kallon Jamila, kuma ga dukkanin alamu maganar Jamilan ba ƙaramin shigarta ta yi ba. Zame wayar ta yi daga kunnenta cikin damuwar da Jamila ba ta taɓa ganin Ummi a cikinta ba. Ta ce, tabbas maganarki haka take. Da na kashe Kulsum tun farko da hakan ba ta faru ba. To amma yanzu ma hakan ba zai gagara ba. Duk inda Kulsum take sai na nemo ta kuma sai na kashe ta. Ai ko da kamar wuya. Jamila ta kuma faɗa tana wani makirin murmushi mai ban haushi. Zagayowa ta yi ta zauna a kujerar da ke fuskantar Ummi. Kana ta ci gaba da cewa, yanzun munanan fansa za su fara tabbata a gare ki. Yanzu fagen ba naki ba ne, na masu gaskiya ne. Haske ne zai bayyana duhu ya yaye, shi ya sa na ce miki hakan zai zama abu mai matuƙar wuya a gare ki. Domin Allah ba zai ba ki dama ba. Ke, dakata.
Ummi ta katse Jamila cikin wata sabuwar fusata da ƙunar da zuciyarta ke yi. Ta ce, wallahi Jamila, ba zan taɓa karaya ba kuma ba zan taɓa faɗuwa ba. Domin saboda babu faɗuwa a rayuwata. Duk abin da zan yi nakan zama ni ce mai nasara kuma a sahun gaba. Don haka yanzu ma ba zan faɗi ba. Zan yi duk abin da zan yi don ganin komai na ya ci gaba da samun nasara har na cimma burina. Na yanda na faɗi a kan komai, amma ban da wannan burin. Samun ƙaunata da soyayyata shi ne abin da na fi so fiye da komai a duniya. Idan na samu wannan, to na yarda na ci gaba da faɗuwa har duniyata ta zo ƙarshe. Wata muguwar dariya Jamila ta sheƙe da ita kafin ta bi Ummin da kallon ga ki ga duniyar nan, mu zuba mu gani. Shi kuwa Dr. Hisham kasa zaune da tsaye ya yi, duk mintuna sai ya duba wayarsa ya ga ko zai ga Ummi ta sake kira ko ta turo saƙo. Hankalinsa a tashe yake matuƙa, duk da ya san abu ne mai wuya Ummi bata samo mafita ba, to amma haka nan yake jin fargaba. Yana tsoron a ce ba su ga Kulsum ba, don rashin ganin nata daidai yake da tonuwar duk wani asirinsu. Don kuwa ya san duk inda take ba zaune take ba, shiri take yi gagarumi don yaƙar su. Share ginin da yake ta wanke fuskar shi ya yi. Kana ya duba agogon da ke bangon ɗakin shi. Ganin dare ya fara yi ya sa ya haƙura da niyyar da ya ɗauka ta fita. Yana shigewa falonsa ya ɗan ja ya tsaya tare da zuba wa guri ɗaya idanu. Ga dukkan alamu dai wani tunani yake mai muhimmanci. Kusan sakanni 30 kafin ya ɗaga zaratan dogayen yatsun shi ya shige ɗakin shi. Kai tsaye bayan ya ajiye wayoyin shi da sauran shirgin shi ya wuce bathroom ya sakar wa kanshi shaya. Babu abin da yake saukarwa sai ajiyar zuciya. A kwanakin nan ba ƙaramin jigatuwa yake yi ba saboda sam ba shi da hutu. Ga karatu ga kuma aikin shi. Shi ya sa kullum yanzu da ciwon kai mai tsanani yake wuni. Wani lokacin ma ya tashi da shi. Kamar yanzu ma da yake jin kan kamar zai rabe biyu don duk wata jijiya da ke mahaɗa da kansa sun tashi. Yana gamawa ya ɗaura towel ya fito, a daddafe ya shirya ya sa kayan bacci masu tsananin taushi. Kasa fita falon ya yi kawai sai ya kwanta saman gadon shi yana rintse gajiyayyun idanun shi da duk suka sauya kala saboda tsananin azabar da kanshi yake masa. Duk ta rasa kwanciyar hankali, duk wani motsi da ƙara a kunnenta suke. Magantuwa ta kasa yi, amma Allah kaɗai ya san irin yawan damuwar da ta shiga na rashin jin motsin yayanta Al'amin. Ji take kamar ta shekara ba ta gan shi ba, ji take kamar wani abu ba daidai ba daga gare shi. Nana ce ta ga mutsu-mutsun nata yayi yawa ta ɗago ta dube ta tare da cewa, wai sis, me ke damun ki haka? Duk na ga baki da nutsuwa. Ɗagowa ta yi da sauri kamar za ta fashe da kuka ta ce, ni kam babu. Kara da ke chatting a wayarta ta tashi zaune tana cewa, ya kamata mu duba bros don ban ji shigowar shi ba. Ta faɗa idanunta a kan Farin don son ta ga mood ɗinta. Ai ko da wani irin yanayi na son hakan ta dubi Karan, amma bata ce komai ba sai idanunta da suka narai-narai. Suna wani ƙyalli alamar cike suke da ƙwalla. Ganin haka sai duk tausayinta ya kama su. Nana na saukowa daga gadon take cewa, gaskiya ne, mu je ɓangaren shi mu duba. Ko mu fara dubawa mu ga idan motocin shi na nan. Kara ta ce, a'a, mu je dai ɓangaren nashi mu fara dubawa. Har suka je bakin ƙofa Farin bata motsa ba bare su sa ran za ta biyo su. Kara ce ta dawo ta jawo hannunta tana cewa, taso ai tare za mu je saboda duk ɗinmu mun damu da rashin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.